Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta fara sauraron shari'ar mutanen nan da ake zargi da yunƙurin hamɓarar da gwamnatin Tinubu. A yayin zaman na farko da ya gudana a yau Laraba, babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi ya gabatar da tuhumar tare da neman a karantawa waɗanda ake zargi. Sai dai an dakatar da zaman bayan ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma ya ce lauyansa baya nan, yayin da wani kuma ya buƙaci a samar masa da mai fassara saboda shi Larabci da Hausa kaɗai yake fahimta. To sai dai bayan ci gaba da zaman, misalin ƙarfe 2:18 na rana, dukkan waɗanda ake tuhuma sun musanta laifukan tare da roƙon a sake su. Daga bisani kotun ta amince da buƙatar masu ƙara na tsare su a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS tare da ba su damar ganawa da lauyoyinsu, inda ta ɗage shari'a zuwa ranar Litinin 27 ga watan Afrilun shekarar 2026 da muke ciki don fara sauraron shari'ar cikin gaggawa. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.